Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 28. Ahmad ya yi mamaki, Anna fa ita ta tsokalo maganar, kuma ya faɗi sirrin zuciyarsa shine za ta ga laifinsa. Tashi yayi yana cewa, "Anna, bari na je to na gano matata." Ai bai ƙarasa ba Anna ta wurga masa ƙaramin takalmin Safiya mara nauyi. Ta same shi a fuska, kuma sai ta ce, "Yau wato ɗauko takalmin ka kawo min nan tunda baka da kunya. Ai ban san haka yaran zamani kuke ba." Da gudu Ahmad ya bar wajen yana dariya, ya shiga ciki yana ƙwala min kira. Di, ina falon Anna na gama leƙen su ta windo, na fito daga bayan labule, kawai muka ci karo muka bige goshinmu. Dukkanmu muka kama wash. Ba shiri muka fara faɗan da muka saba, amma daga bisani sai muka yi shiru kawai. Sai ya fara min dariya wai ya kama ni ina leƙen su. Na ce ni ba leƙen ku nake ba. A haka dai har ni ma ya sa ni dariya. Ranar zama muka yi muna ta kallon juna a falon Anna. Tun daga ranar Yaya Ahmad ya tare a gidanmu. Idan kun gan shi a gidan Daddy, to Momi ce ta ishe shi da ya zo ta gan shi ko ta ce ta yi masa abincin da yake so. Tunda na fara samun time da Yaya, sai na fara koyon girkin da yake so. Yau zai ce mu je mu ci shawarma a waje, jibi ya ce mu je mu ci meat pie, gata ya ce yana son tuwo. Idan mai aiki ta yi tuwo baya ci, wai babu daɗi. Tuwon dawa Anna take tuƙa masa da miyar kuka da man shanu. Kar ku so ku ga yadda ya yake lashe-lashen kwano, har dariya nake masa. Sosai muka koma wani kala ni da Yaya. Naina ta ce rayuwarmu tana burge ta, ina ma za ta samu namiji ya dinga kula da ita irin haka. Duk abin da ya yi min sai ta yi magana. Daga lokacin sai na fahimci Naina tana da kishi kuma tana da rabin halayya irin na mahaifiyarta. Kwanci tashi asarar mai rai, mun fara WAEC saura sati guda mu gama, kuma an saka ranar bikinmu da Yaya. Sannan aka sanya ranar bikin Kamal da Naina. Naina na matuƙar son Kamal, amma matsalarta tana hangen na sama da ita. Duk abin da ya yi min sai ta ce Kamal ita ma sai ya mata. Babu gaira babu dalili ya canza min laptop da waya sabuwa dal kamfanin Apple. Sai kawai ita ma ta uzura ma Kamal akan sai ya canza mata. Naina ta fasa wayar ta ba gaira babu dalili, hakan ya sa sai da Kamal ya siyo sabuwa ya kawo mata. Mun gama WAEC, Yaya Ahmad kuma ya gama ginin gidansa. Wanda suka gani na ji suna ba da labarin gidan, wai ko a Amerika albarka. Suna labarin abubuwan da aka sanya a gidan, kuma gidan ba wani babba ba ne, amma ya tsaru iyakar tsaruwa, ya zani iyakar zanuwa. Kamal kam ba a nan zai zauna ba, shi ya sa ma ya ce ma Daddy kar ya sha wahalar bashi gida. A hankali zai gina nasa shi ma kamar yadda Yaya Kamal ya gina nasa da guminsa. Sati guda aka fara shirye-shiryen ɗaurin aure, inda aka tafi Kaduna, babban mansion ɗin Anna wanda ta sa aka gyara aka zuba sabbin furnitures da komai ma. Daddy da iyalansa suna can, Fafa ma da iyalansa, jikoki tattaɓa kunne duk suna can. Kowa ya ce ba za a bar shi a baya ba. Ummu da Hajiya Amarya sun zo daga Germany, su ma aka ba su masauki. Duk da haka akwai space, kun san mansion ɗin manya-manya ne. ‘Yan uwan Anna na wajen mahaifiyarta, abin mamaki Anna ta samu kakarta ta wajen mahaifiyarta, duk da dama ta tsufa, amma akwai ‘yan uwan mahaifiyarta wanda su ma suka ci alwashin za su halarci bikin. Ranar Tuesday sai ga 'yan Amerika Sagir da matarsa Nadiya da ƙannansa, sai ango na biyu wato Kamal ya zo cikin shirinsa shi ma, suka haɗu da Yaya Ahmad suna ta tattaunawa akan yadda shakalin bikin zai kasance. Gidan Anna wanda yake Marafa Estate ya cika maƙil da 'yan uwa ana ta biki. Bikin wane da wane kenan, bikin masu kuɗi sai kana da naira za a yi da kai. Ƙawayena na Islamiyya na Kaduna su ma haka suka zazzo tun kafin a fara event. Da sanyin safiya caterers ɗin da aka yi ordering, masu snacks daban, masu ainihin girkin abinci daban.
Suka fara aiki a babban sashin girke-girke na gidan Anna, wanda sashi guda aka killace domin irin wannan hidimar. A wannan lokacin muna keɓance a wani tsararren sashi kamar hotel. Babban falo ne wanda ya ji kaya na gani na faɗa kamar muna gidan sarauta na Amerika. A cikin babban falon akwai ɗakuna biyu masu girma da kaya cike, luntsuma-luntsuman gadaje masu taushi wanda suka ji lausasan bargo. Ƙawayenmu suna falo kowacce tana sheƙe ayarta. Kun san 'yan mata da rawar kai idan ana bikin ƙawa, to balle kuma wannan bikin, bikin 'yan gayu ne, bikin masu kuɗi da kuɗi. Kowacce ta hakimce a saman kujera royal farare tas masu ɗaukan ido da ƙyallin gold a jikinsu. Ina zaune saman sofa gaban gadon da ke cikin ɗakin da nake. Mutane uku ne tsaye a kaina, kowacce riƙe da ɓari ɗaya na gashin kaina, suna ta faman gyara min. Yaya Ahmad ya kira masu salon har gida ya sa suka kwaso komai da komai. Wasu kayan ma shi da kanshi ya je ya siyo. Abubuwan ma har da wanda ba za a yi min amfani da su ba. Su dai masu salon banza ta faɗi a ƙasa, domin kuwa duk tarkata komai za su yi su yi gaba da shi. Sai da suka haɗu suka fara wanke gashin da ya shekara da shekaru ba a wanke ba balle a yi kitso. Sannan suka busar min da shi. Ina jin yadda suke ta yabon gashin, har rige-rigen taɓawa suke yi tun ba a fara jan gashin ba. Gashi ya kwanta luf a gadon bayana. Ni kaina na yi mamakin irin yawan gashin da nake da shi. Ga cika ga tsayi. Ƙawayena biyu ne a gefena suna ta yabon halittar da Allah ya yi min. Naina na gefe ita ma ana gyara mata, sai dai nata bai kai kwatankwacin rabin nawa ba. Ita ma ƙawayenta biyu suna gefenta. Yaya Ahmad ne yake ta kirana akai-akai don ya ji ko an gama min. Wai idanuwansa suna matuƙar son ganin fuskata. Na murmushi na ce ya kwantar da hankalinsa, idan an gama min zan fito ya gani. Ɗaya daga cikin masu salon ɗin ta ce, "O iyawo, da ke da honey naki kuna burge ni o, honey naki love you sosai sosai." Na yi dariya kasancewar ta Bayarabiya, Hausar ta ita ta bani dariya. Ƙafafuwana kuma suna sanye cikin abin wanke ƙafa, sai tururin ruwan zafi ne ke tashi. Mai gyaran ƙafar tana ta wanke min tana kankare min datti. Ya ilahi, ni almajira wallahi ban taɓa sanin ana wanke ƙafa ba, kuma wallahi ƙafata ta yi haske ta yi kyau sosai, ko faso babu ballantana kaushi. Ana gama min Ummu ta shigo da mai gyaran jiki har mutum biyu, daga Sudan ta taho da su. Ƙwararriyar mata wajen gyaran fata ta gargajiya. Aka maida ni wani ɗaki ni da ita. Ita ma Naina aka maida su wani ɗaki daban. Ta buɗe kayanta leda-leda ƙulli-ƙulli bayan ta miƙo min ƙaramin towel kamar na jarirai sabo dal a leda. Tun ina jin kunya tana min dariya har na daure na saki jikina. Sai wasu turarurruka ake ta mulka min a fatata masu arnan ƙamshi. An turara ni a cikin wani abu mai zip ya kai aƙalla sau uku wallahi. A na ƙarshe da na fito ta ce na je mirror na kalli kaina. Ya ilahi, wallahi suman tsaye na yi saboda wallahi fatata ta canza launi ta yi haske fau. Na ƙara kyau, fatan ta yi luwi-luwi, ga sheƙi da ɗaukan hankali. Ga wani ƙamshi da yake bin duk inda na saka ƙafata na gifta. Ranar dai a ɗakin na wuni har dare, Anna ta kawo min abinci da wasu jiƙe-jiƙe ta ce kar na fito ko ina. Ni dai na ga gata a wannan auren nawa. Duk abin da nake so sai da aka kawo min har inda nake. Da safe ina tashi na yi sallah, na yi lazimi sannan na janyo wayata na kunna. Ina kunna kiran Yaya Ahmad ne ya shigo haɗe da taxis. Na ɗaga ina sallama. Tausassan muryarsa ya ambaci sunana ya ce, "Di." Na amsa ina wasa da yatsun hannayena, na san damuwarsa amma ba zai taɓa samu ya ganni ba. Dole sai an fara event. Ya gyaran murya ya ce, "Di, ina son ganinki, ko zuciyata za ta samu kwanciyar hankali." Na yi shiru ban ce komai ba, ya sake cewa, "Ko kina son a kai ni asibiti ne?" Ya salam, a hankali yake magana, wallahi muryarsa ratsa min jiki da jinin jikina take yi saboda tsabar daɗin muryarsa. Na daure na ce, A'a yayana. To please ki fito sau ɗaya kawai zan ganki sai ki koma, kin ji my dear? Na gyaɗa kai ina amsawa ciki-ciki saboda na san ba zuwa zan yi ba. Wai za a kai shi asibiti. Murmushi na yi na kashe wayar ina cewa idan ban yi switch off ɗin wayata ba, yaya ba zai bar ni na huta ba. Yadda kai min ta ina zan fara samun hanyar fita har na je mansion ɗin da yake? Wallahi Ummu da Anna sai sun ɓata min rai. Ni kaɗai nake ta tunani a raina. Na ji mai gyaran jiki tana cewa, idan kin idar da sallar ki zo, ga ruwan turare za ki wanka da shi ne kafin mu soma. Na ɗan yamutsa fuska ina cewa, ko abin naku anti babu hutu ne wai? Ina kika ga ta hutu? Ni dai maza ki zo mu fara. Na shiga na yi wanka da ruwan turare, ina fitowa ta turara ni da turare mai ƙamshi wanda ƙamshin ya manne a jikina yadda kuka san a jikina ake haɗa turaren. Sannan ta hau murje jikina da dilka. Ƙarfe 9 Anna ta kawo min breakfast, da kanta ta zauna tana bani a baki tana ta kallo na tana murmushi. Na ce, Anna ya dai? Anna ta ce, Hadiza ashe haka kike da kyau? Wallahi furcin Anna sai ya sa na ji kunya wanda na kasa furta ko da kalma ɗaya. Ina jin su suna ta hira da mai gyaran jikin suna yaba yadda jikina ya amshi gyara daga jiya zuwa yau. Ina jin matar tana cewa ai yanayin jikina ne yana da laushi da haske mai kyau kuma babu gashi, sannan fatar jikina fresh ce. Shi yasa aikin yayi sauƙi. Na tashi na koma gefe ina leƙen window ina ganin masu wucewa, zuciyata na Allah Allah ko zan hango Yaya Ahmad.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Da rana aka fara event na henna party inda na sanya atamfa batik mai tsada, na yafa Swiss veil mai shegen kyau, na yafa Swiss veil mai shegen kyau da walƙiya. Shiga ta shirin Ummu ne, ita ta tsaya tsayin daka wajen ganin na yi kyau a henna party ɗina, inda ita ma Naina abin da ta sanya kenan, amma ba irin nawa ba. Ita kuma Anna ce ta shirya ta tsaf. Ta yi kyau matuƙa, sai dai ita dama Naina kama take da Laila tamkar ta yi kaki ne. Ba ta da diri kamar ni, ita ɗin siririya ce sosai. An sha shagalin henna party inda aka yi kiɗe-kiɗe da raye-raye na waƙoƙin gargajiya. Aka yi ma wajen da amare za su zauna decoration na kalangu da abubuwan lallen zamanin baya. Sosai wajen ya ƙayatu, mun ga jama'a daga Abuja haka suka dinga zuwa. Mabarata kuma haka suka haɗa kai suka zo, security har sun hana su shigowa. Anna ta ba da umarni a bar kowa ya shigo. Wallahi an tanadar musu da wajen zama can baya inda aka ba su abinci sosai kuma kowa ya ci har suka yi guzuri da shi. Sun matuƙar jin daɗi da karramawar da aka yi musu. Ba su jima ba suka tafi kasancewar wajen sana'arsu za su koma, kamar yadda wasu kuma suka tsaya don yin bara a wajen bikin ko za su samu kuɗi. Sai da aka gama mana henan mu a ciki kafin muka ɗau wanka muka fito misalin ƙarfe 5, kowacce ta zauna a mazauninta. Amare fa sun sha kyau matuƙa, kallon mu kawai ake yi, musamman ni wanda na ji mutane da dama suna cewa ai ita ce almajirar. Wasu suna cewa kai amma gaskiya kyakkyawa ce ba kaɗan ba. Ina jin yadda ake ta yaban zubin halittar da Ubangiji ya min. Ni dai ina zaune ina ɗan waigawa ko zan hango Yaya Ahmad. Jerin maza ne kyawawa masu kuɗi wanda kyau da kwanciyar hankali ya nuna a fatar jikinsu. Kowannensu ya sha manyan kaya na gani na faɗa. Da alama abokanan angona ne, saboda na hango shi a tsakiyarsu sanye cikin black color ɗin shadda mai tsada. Ya yi masifar ƙara haske, ya yi kyau sosai. Yana tafiyarsa ta zaratan maza masu jini a jika. Idanun 'yan mata na kan shi domin kuwa ya zarce kowa kyau a cikin abokanan nasa. Kyawawan idanuwansa suka sauka a kaina yayin da na yi saurin kauda nawa idanun ina yi ma ƙawata magana. Ya nufo inda nake, Kamal ma da tarin abokanansa suka je wajen Naina. Samun waje ya yi kusa da ni ya zauna Tare da taimakon abokanansa suna ta ihu, "Ango, ango." Daga bisani aka saki kiɗan gargajiya. Wallahi ƙawayenmu da abokanan ango haka suka dinga rawar tambola har da sabon style. Abin ya ba da citta, don ni dai ba iya rawa nai ba. Misalin ƙarfe 6 ana ta saka waƙoƙi ana ta rawa, Naina kam sai tiƙar rawa take yi, ni kuma ina zaune dunkum ina ta bin kowa da idanu. Carab sai ga Yaya Ahmad ya kama hannuna muka fita filin rawa. Take kuma sai aka tsaya da kiɗan yayin da aka sanya salon kiɗan nanaye na soyayya. Kunya ta ishe ni, kunya ta ishe ni da na ganni tsamo-tsamo a cikin filin rawa, kowa ya zuba min ido, ba ma ta Naina ake ba, rawata ake son a gani. Duk filin ya ɗauka, kiran sunana ake kamar yadda Yaya Ahmad yake kirana da shi. D, D, D ake ta faman kira. Na rufe fuskata na kwantar da kaina a jikin yayana, sai ya ɗago da fuskata muka fara kallon soyayya. Abin ya burge, ashe masu hoto suna fa ɗaukar mu. Nan take kowa ya hau faɗin sunan da ban san yaushe suka haɗa shi ba. Ahadi, sunan ya min daɗi, na zuba mishi idanuwana. Na daɗa yin matashi da faffaɗan ƙirjinsa. A hankali muka fara moving a slow, rawar masoya mai ban mamaki, babu wani motsa jiki. Naina kam sai komawa ta ta zauna ita da Kamal, yana ta mata surutu. Ita kuma kallon mu kawai take yi, abin yana burge ta, amma bata san yadda za ta yi hakan ita da Kamal ba. Mun jima a haka sannan muka koma wajen zamanmu. Yaya yana riƙe da hannayena yana mun magana a kunne, aka ɗauke mu a hoto. Ya ce, "Di, ƙamshin turare kike, wani sihirtaccen ƙamshi, kin sa ni a wani yanayi, Di." Shiru na yi masa har aka gama ɗaukar hoton, sannan na sulale na tafi ɗaki, ni da wasu daga cikin ƙawayena na yi sallah, sannan muka sake fitowa. Ƙarfe 9 kowa ya tashi muka koma ɓangarenmu. Mun jima da ƙawayenmu a falo ana ta surutu da hayaniya, kowacce tana yaban kyan da muka yi ni da Yaya Ahmad. Wasu kuma suna cewa sun samu samari kyawawa su ma, wasu kuma ba ta wannan suke ba. Ni da Naina muka koma ɗakin gyaran jiki, wannan karan babu dilka don an yi lalle, sai ruwan turare da turaren ƙamshi. Ranar Juma'a ta kasance ranar mahaifiya ce, wanda dalilin hakan ya sa Ummu da Anna suka shirya ni cikin shiga ta alfarma. Lace ne na sanya maroon and milk color, lace ne mai matuƙar tsadar gaske. Ɗinkin kuma straight gown, an yi ado da bakin lace ɗin a ƙasa. Saman rigar kuma high neck ne, shi ma an yi ado da bakin lace ɗin a wuyan rigar, wanda daga sama har ƙasa ya matuƙar fito da ainihin surar jikina, wanda ya ƙara fito min da asalin kyauna. Na yafa wani chiffon voile, shi ma dai an masa kwalliya da bakin lace ɗin. Gyalen har ƙasa yake ja abinsa, na sanya wani kwaba mai ƙyalli da ado, sannan na riƙe stone purse. Shiga ta shigan Naina, amma kowacce kalar lace ɗinta daban. Nawa maroon, nata kuma pink. Mun yi kyau sosai. Yaya Ahmad milk shaddo ya sanya, wacce ɗinkin nasa na yau har da babban riga. Anna ta yi masifar kyau, wacce ta yi mana make-up, ita ta yi musu ita da Ummu. Su kam anko suka yi, kar ku so ku ga yadda uwayen nawa suka yi masifar kyau. Abin nasu ba a magana, tabarakallah masha Allah. Kasancewar muna da babban fili a gidan Anna, masu decoration na kamu aka kira suka tsara wajen, ya tsaru matuƙar tsaruwa. Komai ya zauna yadda kuka san wajen event ne. Wajen ya yi kyau sosai ba a magana. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.